Fatima, ya aka na ganki da jaka haka? Kuma ina ta ƙoƙarin ga nan dan gama gyaran studio kuma in je wurin sadakan ukun mahaifinki, kuma na ganki da jaka haka.
Ka san me ke faruwa?
Na san dai duka dai bai wuce dai rasuwar mahaifin nan da take damun ki. Ai mu dukkan mai rai ai mamaci ne, haƙuri ake yi ko?
A'a, ni ba wannan ba, ni yanzu ka ma san me nake so da kai, ni na zo na same ka ne. Ka zo ka ɗauko jakanka. Mu gudu mu bar garin nan. Ba ka bala asiri na zai tono, asiri na na gab da tonuwa.
Ban gane asirin ki zai tono ba. Mu gudu mu bar garin nan mu je ina? Me yake faruwa?
To ai
Me yake faruwa? Ki gaya mu abin da yake faruwa ne, kin sa jiki na ya sanyi. Mu gudu mu bar garin nan mu je ina?
Wallahi tallahi babana ba mutuwan Allah da Annabi ya ba, ni na kashe shi. Sabida ya ce in dai yana raye ba zan aure ka ba. Ni kuma wallahi da in rasa ka gwara in kashe kowa.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina ce za ka yi farin ciki da na gaya maka.
Ya billahi. Wai kin san me yake faɗa kuwa? Kin san me yake faɗa kuwa? Kai. Ke wace irin dabba ce ke? Ashe ba ki da hankali dama? Yanzu mahaifin ki kashe da kanki? Kai, wa iyazu billah. Saboda ya gaya miki cewa ba zan aure ki ba, shikenan sai ki kashe shi? Da hannun ki za ki kashe mahaifinki? Gaskiya ne. Yau na tabbatar da cewa lalle ba ki da hankali, irin matan da ake faɗin cewa dabbobi, tinkiyoyi, kin kasance ɗaya daga cikinsu. Ta yaya za ki kashe mahaifinki saboda ni, tsakaninki da Allah? Yanzu burin ki ni in aure ki, kin kashe mahaifinki? To wallahi baki isa ba. Wallahi Allah baki isa ba. Bayan da za ki kashe mahaifinki sannan ki dawo ki ce mun in aure ki. Ta ina zan aure ki? Kai.
Ban gane ta ina za ka aure ni ba. Kai fa sanin kanka ne duk duniya ba wanda nake so sama da kai. Kuma na iya kashe mahaifina sabida kai. Sabida ina so in mallake ka. Bai kana gaya ta yaya za ka aure ni?
Ok, gaskiya ne. Sun kashe mahaifinki saboda ni. Kuma kina jiran aure ki ko? Oh, gaskiya ne. Kina jiran aure ki. Gaskiya kina jiran aure ki. To bari in gaya miki. Ki gaggawan ɓacewa daga nan. Kar azabar da Allah subhanahu wataala zai miki ta shafe ni.
Babu inda za ni.
Ni ke gaya babu inda ke gaya babu inda ke je? Abokin wasan ki ne ni? In ce ƙaramin irin wannan magana ta shiga mai zan miki. Tunda ba ki da hankali.
Wallahi sai dai ka kashe ni, babu inda za ni. Sai dai ni ma ka sauka ka yanka ni kamar yadda na yanka mahaifina. Babu inda za ni.
Haka ne. Dama haka rayuwa take. Duk duniya duk mutumin da ya rasa mahaifi sai ya kuka. Wani kuma yana neman ya zai samu mahaifi, amma ke kin kashe naki. Sannan ni aure ki? Wallahi wallahi idan na ƙara ganin ki a cikin studiyon nan namu, na ƙara ganin ki a wannan ofis ɗin cikin studiyon mu, wallahi ke ma sai na kashe ki. Saboda baki da amfani, irin ku ne kuke tambele a titi, kuke lalacewa saboda ƙin bin iyayenku da kuka yi. Ba komai, rayuwa ce, ki tsaya ki gani za ki ƙare, wallahi duniya ma ta ishe ki. Wawo ya karya, tinkiya wanda ba ta san me take yi ba.
Dakata Sadiq. Dakata. Wallahi, wallahi, muddin baka aure ni ba sai na ƙarar da danginka gaba ɗayansu. Kuma in kashe ka, in kashe kaina. Ba zan kashe mahaifina sabida kai ba, in zo ka juya min baya ba. Baka isa ba.
Gaskiya ne. Ban isa ba? To ina zuwa.
Ce mene?
Na ce baka isa ba.
Ban isa ba.
Sai da abin da za ka mun kamar babu Baka isa ba.
Ni ga ban isa ba? Ni ga ban isa ba? Ni ga ban isa ba? Fita ne. Fita! Ban fita ba. Ban fita ba. Fita ba. Fita. Fita. Fita ne. Fita. Fita. Ka ce ma ni fita. Fita. In na ƙara ganin ki za ki ga abin da zan miki. Wawu ya kawai da ba san me take yi ba. Ki kashe mahaifin ki gaya min cewa ki zo nan gurin.